إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka tabbatar da muka aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ina roƙonka in za mu tashi kiyama ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda a cikin ganin damansa da ikonsa ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, daren Juma'a. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi, sannan Allah ka tabbatar da mu a kan kyakkyawan biyayyan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai ban kuskure ba, wancan sati mun ɗauko hajin manzo Allah. Wanga haji duk littattafan musulunci gaba ɗaya, tun daga sihah da masanid da sunan, wanga hajin ga an masa suna da Hajjatul Wada. Hajjatul Wada, in an ce wada a bankwana, shi aka ce ga hajja kuma ga wada, hajin bankwana. Lafiya, wanga hajin ba a taba yin ta gabanin manzo Allah yi ta ba. Gabanin manzo Allah yi wanga hajin ba a taba irin wanga hajin ba. Bayan da yi wanga hajin kuma ba irin wanga hajin har tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga hajin, bayan Allah, da dalilin da ya sake ce mata hajin bankwana, manzo Allah ya koyar, she yana aika signal, yana aika signal, sahabbai na fahimta, ko kuma a'a, bayan mutuwarsa suka koma suka yi nazarin maganganun manzo Allah tun farko har ƙarshe, suka ce gaskiya wanga hajin da muka yi da manzo Allah she bankwana yake da mu. Wani bankwana ne? Wani bankwana ne? Wani irin bankwana ne? Bankwanan mutuwan manzo Allah. Domin manzo Allah ya gaya musu, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Khudhu anni, aikin hajin ku, ku ƙyale kowa, ku doke shi a guna, ku riki aikin hajin ku a guna, ku yi kwaikwayo da ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zala ce ku bar kowa, ku yi kwaikwayo da ni. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ce in kun bi shi to shirya kenan. Ka kare duniya lafiya, ka kwanta kabari lafiya, kiyama maka ceto ka shiga gidan aljanna.
Insha Allah.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Da zai wanga haji, shin da manzo Allah yayi shela. In na ce shela, bi ma'ana yayi i'lan, ya ce a gaya da mutanen duniya gaba ɗaya, shekaran ga manzo Allah ni ne shugaban aikin haji, ni zan jagori aikin haji, ni zan jagoranci aikin haji. Shi yasa da manzo Allah ya zo a Zulhulaifa, ko ba ka ba, da manzo Allah ya zo Zulhulaifa kenan ko, da manzo Allah ya zo Zulhulaifa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malumma suka ce da manzo Allah ya zo Zulhulaifa, sananin jiransa, sananin yawan mutane da kuma manzo Allah na bege ana zuwa. Shi yasa ran da ya kai wurin bai wuce ba, ya kwana. Da manzo Allah ya kwana, Ya ɗauki ihraminsa. Bayan da manzo Allah ya ɗauki ihraminsa, ya gama ɗaukan ihrami, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Aka ɗauki aikin haji. Ina jin wancan sati mun yi wanga bayanin baki ɗaya. An ce da manzo Allah ya ɗauki aikin, ya ɗauki ihrami, ya hau abin hawansa, suka tinkari daga Makka za a je Madina, daga Madina za a je Makka, daga Madina za a je Makka. Miqatin ne Dhul Hulaifa. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, sabai na ba mu labari, suka ce in ka duba mutanen da ke tare da manzo Allah sun kai 140,000.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ba a taba tara jama'a kamar wannan ranar ba, a taba ba. Tunda manzo Allah ya zo yake kira zuwa ga Allah, a tara jama'a suna gaban manzo Allah irin wannan ba a taba yi ba. Zai fita Makka su biyu, ya zo yaƙin Badar su 300, kafirai 1000. Aka je Uhud su 700, munafiki ya gudu da mutane 300. Wayannan kafiran kan jin 3000 and plus. Aka je, in ban kuskure ba, da aka zo Khaibar su wurin 1400. Kaga ana karuwa kenan ko? Aka zo aka tafi nan gama da aka zo Hajjatul, aka zo Hudaybiya, shi ma haka nan dubu ne da yan kai, 1400, domin manzala yayi mu'jiza ranan ba ruwan sha. Manzo Allah ya saka hannunsa cikin kofi, da ya fitar shi hannun manzo Allah suka zama famfuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suka ce mu ɗaya ɗaya 1400 kowa ya sha, muka dabbobi mu suka sha, sa'annan ko muka ajiye wani, manzo Allah ya kama hannun shi ruwan ya kame.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranan da za a tafi Tabuk 10,000, Fathu Makka 30,000, Hajjatul Wada 140,000.
Allahu akbar.
Kisa yanda da'awa yake kenan, in zaka fara ka kwantar da hankali, ana tafiya sannu hankali, ana karuwa, ana iya gurgu, kaka damu da mu jama'a. Allah subhanahu wataala shi ke kiran jama'a. Manzo Allah ya ɗauki hanya yana tafiya. Ina jin muyi bayani a wata bauyan Allah da ake kiranta matan Abubakar Siddiq, nan take ta haifi yaron da ake kiransa Muhammad Ibnu Abubakar. Manzo Allah ya sa mai suna, sannan manzo Allah ya ce mata ta sa kakibi. In an ce kakibi shine wato pad na mata. Shi ta saka wannan padin. Manzo Allah ya ce duk abin da za mu yi ki wani, duk abin da za mu yi ki me ki wani, ghaira Allah tatufi bil bait, sai dai tawafi ne ba za ki ba. To daga nan kaga aikin haji akwai azkar, akwai karatun Qur'ani, akwai Arafa, akwai Muzdalifa, akwai Mina, wato duka ta ne. To daga nan ake ganewa duk macen da kike cikin al'ada, al'adan bai hana ki zuwa aiki haji, domin wanga al'adan haifuwa ne ko yayi kama da kuma hukuncinsa hukuncin haila. Shi yasa in zaki je aikin haji, kaga maganar da muke yi nan ga duk bayanan da muke yin ga ke da ki saurare, amma wanda ya fi mahimmanci ki saurare su, ko wanda ya fi mahimmanci ku saurare su, su ne jagororin ku, malumman da suke gaban ku aikin hajjin nan. Ba ƙarami aiki suke muku ba. Ka ku saurari kowa, ku duba malamin da ya kware, malamin sunna, ku saurare shi.
Kwarai.
Domin maluman sunna su suka san abin da ake kira aikin haji. Kan haka bayan Allah, wanga shine nasihan mu, mu muna wanga bayani, amma ku lura zaka ga malumman kuna tafiya da sun kai wanga birin she su tsaya, she su ce maka kaza da kaza da kaza. Abin ne yasa nake son ku saurare su, ba zallan sun hau plane sun je da ku aikin haji ba ne. An karantar da su Madina, aka koyar da su Makka, nan suka yi rayuwansu kusan shekara, akwai wanda ya shekara 5, wanda ya shekara 7, wanda ya shekara 10, akwai cikin maluma wanda ya haji daidai 10.
Allahu akbar.
To ka bar wanga kai kana bin wani toto.
Wallahi. Samma.
Shi yasa ku ta bin su, za su gwada muku yadda za ku yi aikin haji. Wanga shine ba ƙaramin aiki wallahi aikin da suke muku nan, domin wanda zai nuna maka nan ga yi kaza, ga abin da manzo Allah yi, ga wannan, ga abin da manzo Allah bai yi ba, ya taimaka maka ka biya kuɗi 62,000, shi zai fabe ka.
Wallahi.
Daga je ka bi wani ya ce maka ga abin da Shehu Ibrahim yayi, ga abin da Shehu Tijani yayi, ya lalata maka aikin haji. Sannan ba inda ake neman tauhidi kamar aikin haji.
Kwarai.
Aikin haji tun daga farkon sa har ƙarshen sa tauhidi ne, akida ne. Domin da manzo Allah yayi, da manzo Allah ya saka hiramin sa ya kare, mai manzo Allah ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, sai ce me innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, na ansa kiranka kai kade, Na kuma kara ansa kiranka kai kaɗai ya Allah, aikin ga in ba kai ba, ba wanda nake neman yardansa.
Allahu Akbar. Sallallahu
La sharika laka labbaika, ya Allah baka da wani abokin tarayya. Kaga tauhidi kenan.
Eh.
Sai ya kuma ce labbaika, na ansa kiranka. Innal hamda, ya Allah ina son ka gane in akwai wanda za a yi ma godiya, dukkan godiya da wanda na sani da wanda ban sani ba, da na aljanu da na mala'iku da na muta da halittan da babu mu sani ba, da dabbobi gaba ɗaya da gabobin mu, duk abin da suke faɗi, innal hamda wan ni'mata, ni'imomi ko da wayansu sun ba mu, ya Allah in ba don dalilin ka ba su isa su ba mu ba, laka naka ne.
Allahu Akbar.
Innal hamda wan ni'mata, sai ce me laka, sai ce me wal mulk, sarauta na kowa banza ne, shi ne kai kade.
Dole.
Kul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahu Akbar.
Sarautan gaba ɗaya naka ne Allah. To kaga daga nan ga akida kenan, tauhidi kenan.
Kwarai.
Shi yasa mushriki bai shiga gidan aljanna, kafiri bai shiga gidan aljanna.
Sam. Sam.
Wato jahilcin mutanen Ghana har suna tunanin, suna shakka wai an yi Christians sun an je kiyama ma su shiga aljanna. Barin ga muku shakkan kafircin Christians sun ga in musulmi kana shakkan kafircin su, kai kanka kafiri ne.
Babba.
Kwarai.
Yanzu aka kun ga Christians sun ga duk wanda ke shakkan ba kafirai ba ne, duk wanda ke shakkan kiyama ma Allah ya yi sa su aljanna, kai kanka ba musulmi ba ne, saboda ka karyata me
Sam.
Dole.
Qur'ani. Mutanen Ghana shi ka ji wallahi Christians sun gama anya su shiga aljanna. In kaga Christian ya shiga aljanna, to ya bar Christianci ya kama musulunci ne.
Sam.
Kwarai.
Amma ba wanda ke Yesu Yesu mu je kiyama ya shiga aljanna.
Sam.
Kai ba Yesu ba, ko manzo Allah ka kira kuma bayan Allah, kai dan wuta ne.
Haka ne.
Kun gane? Ba ga suna cewa Yesu Yesu ba, shi kama kana cewa ya Muhammad ya Muhammad, zaka faɗi ya Muhammad, zaka ya Muhammad a gisini a gisini ya Muhammad, wallahi kai mushriki ne.
Kwarai.
Babba.
Kwarai.
Kuma ba makiyin manzo Allah kiyama da ya kai ka. Manzo Allah ya ce la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min dunillah. Manzo Allah ya ce la taturuni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam. Manzo Allah ce ka ku zuga ni, ku kambama ni, ku kai ni inda ban kai ba, ku kai ni masayin Allah kamar yanda Isa dan Maryam nasara suka kai shi suka zama kafirai, ka ku min haka nan. Manzo Allah ce in na mutu kuma la tattakhidhu qabri, kabarina in na mutu inda aka bisa ni, tun ba mutu ba ina muku kashedi, tun ba mutu ba ina muku kashedi, la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min dunillah, inda aka bisa ni ka ku yi wasa, ku je kuna kewaye kuna bauta kuma bayan Allah. Manzo Allah ce la'natullahi ala al-yahud, la'natullahi ala al-yahud. Sabai suka ce lafiya. Manzo Allah ce Allah ya tsine mai yahudu, Allah ya tsine mai yahudu, Allah ya tsine mai yahudu. Sabai suka ce lafiya. Yace ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Manzo Allah ce Allah ya tsine mai yahudu, Allah ya tsine mai yahudu. Sabai suka ce lafiya. Yace sun mai da kaburburan annabawansu wurin bautan Allah. Manzo Allah ce ina roƙon ku ni in na mutu ka ku mai da kabarina wurin bauta koma bayan Allah.
Allahu Akbar.
Za a ce wanga abin manzo Allah ya wanga labbaik Allahumma labbaik, kuma ahrama bil Hajj. Jim kadan shega manzo Allah ya kai Makka.
Dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabai na ba mu labari suka ce ana ta talbiya, ana ta talbiya, ana ta talbiya, shega shi na an shigo Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka riga ka ɗauki miqati daga Zulhulaifa, magana ta kare. Mun gane karatun ko? Shi yasa ana shiga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir na ba mu labari, ka kumanta hadisin ga Jabir ke ba da labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
In nace Jabir sahabin manzo Allah, Jabir da shi aka yi, ya ce falamma hadaru ila makkata, falamma hadaru ila makkata wa kana huduruhum sabihata yawmin rabi' min dhil hijja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jabir ba nan kake gane lalle da shi aka yi.
Dole ya karanta.
Yace hadaru ila makkata, da suka kai Makka, ya ce wa kana huduruhum, she gaya mu wanda suke gabansa, ya ce kun san yaushe muka kai Makka? Suka ce a'a. Yace yawmin rabi' min dhil hijja, dhil hijja na da kwana fudu. He was very very specific.
Zulhijja na da nawa? Kwana 4, 4 days. She ga munna ga mu Makka min Zulhijja, a cikin watan Zulhijja muna bin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Muna bin wa? Shi yasa jagororin ku aikin hajjin nan suna tafiya kana bi, in ba haka ba an yi ba yi ba, an yanka ta tashi, an je wurin bakwai kai 14.
Sise.
Wani washi ya gane ya karanta za je Safa da Marwa, da yake nan an yi haka guda, aka haka biyu ko?
Na'am.
She ya je Safa da Marwa kuma in haka nawa guda, an haka biyu, she ya 12 maimakon bakwai. Shi sa rashin bin jagora da kankan ba, ko ka taba bin aikin haji, wallahi da barin ga muku, kun ga wanda suka bi manzo Allah na sun bi Attab ko? Sannan kuma suka bi Abubakar, ga kuma manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce da sigansu atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu alka'bata. Atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alka'bata. She manzo Allah da sahabbai, manzo Allah na gaba, sahabbai na baya, manzo Allah ya huskanci Ka'aba. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya huskanci Ka'aba, sahabbai na bin manzo Allah, fastalama ar-rukna, fastalama ar-rukna. She manzo Allah ya je shafi ar-rukun, shine me? Hajarul Aswad. To dan akwai karatu.
To.
Ai masallaci ne Ka'aba ko?
Na'am.
In an shiga masallaci ba ana raka'a biyu ba? Manzo Allah yayi ko bai yi ba? Bai yi ba. Shi yasa in ka shiga baka raka'a biyu. In za ku je tawafi, kana shiga masallaci kaka ce da Allah bai nafila, a ba wani nafila. Ba inda kake nema shi Hajarul Aswad. Na gaya muku a cikin experience mu, in ka bullo ta wanga ɓangaren nan wurin Billaden, ta wurin Billaden nan, in ka bullo ta wurin Aziziya dai ka iya ka zo ta wurin Clock Tower nan, amma in ka bullo ta wurin Billaden nan, ta Billaden wanda za su je sun san wurin. In ka shigo ka yi ƙoƙari ka doki gate number 79.
Sise.
Na san almajiran jami'a sun gaya muku wurin muke bi mu shiga. In ka shiga gate number 79 ka samu Hajar al-Aswad cikin sauƙi. Amma kai wani dogon tafiya kan ka samu Hajar al-Aswad, she ka yi tafiyan kuma tawafi guda sannan ka samu Hajar al-Aswad. Shi yasa har ila yau ina kara tunasar da ku malumman da ke gaban kunna, saboda Allah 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 Allah, ba abin reni ba ne, abin mutuntawa ne. Wanda ya ga malumman shi yana ganin kamar wani ba abin da ake ba su. Tsakani da Allah suke wannan aikin nan. Ka ku bi wani toto bai san aikin haji ba, wani bai san ma ya Allah ya yi wanga addinin ba.
Kwarai.
Irin wawayen da ke maganganu suna kuwa kan ku ƙyale su, ku bi almajiran da suke karatu jami'ar Islamiyya. Domin akwai wawaye suna kan Facebook suna wauta, ku ƙyale su, ku bi wanda bai aka zaunar da su suka sha karatu, suka karantu kitabatan wa sunna.
Yawa.
Na'am, Annabi Muhammad فاستلم رسول الله صلى الله عليه وسلم الركن ويقصد به الحجر الأسود.
Sallallahu alaihi wasallam.
شيكنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الله أكبر. manzo Allah ya je shafi, استلمه, shi manzo Allah ya shafe shi Annabi Muhammad, wa masahahu wa masahahu wa qabbala.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya shafa ya sumbaci. Ji Jabir yayi wanga magana, manzo Allah ne kowa ya ƙyale shi, ya je ya shafa, ya shafa, ya sunsuna, ya sumbaci. Kai yanzu ba kai wannan in kai wasa kana son ka taba ko ka sumbaci, ina jin kanka za ja bisa gangan
Kwarai.
Sise.
aya. Shi sa kai dai da ka ce kaga an yi wani green line, duka kun ga malumma na gaya muku da an shiga no kaga malam na ku bi malumma ya ga daga green line na, kuga green line da kake ganin na, green line nan daidai Hajar al-Aswad kenan. Shi sa da ka shiga kaga an yi shi ba dogo mai lafiya, kowa na ganin shi ba, ko rana ko da rana zai fito ya haskaka shi kaga green line na. Shi sa ba mu da abin da za mu ce, shi dai mu ce jagororin alharamain sharifain, jagororin almamlakatul arabiyyah saudiyya, ba mu da abin da za mu ce, shi dai mu ce jazakumullahu khairan anil islam. Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka muku alheri. Wallahi in a samu mutum na jin haushin su, kai ba zallan hasada ba, baka da lafiya,
Kwarai.
baka da lafiya, ga talauci, ga rashin lafiya, ga yunwa, ka fito wani garin da ba wani garin da bai taka kara karya ba, shekararsa wanda zaka nuna damuwanka da su, shi wanda Allah ya doki maka ya sa hannunsu.
Dole.
Kasan kai yadda an nuna maka wani na Da masala da wani, akwai wanda kai da kanka in kana da masala da shi, kai kanka baka da lafiya.
Amma.
Baka da lafiya. Kamar yanzu a ce wani na cikin Asawasin ga yana zagi Akufo-Addo, bai san kama ba, baka da lafiya.
Kwarai.
Ko dai ka zage shi wani bi hashi an ce wani ya ce wahi, ya ce me yayi waye a daina waye, bai san ma me, bai san ma kana yi ba.
Haka. Wallahi kai.
Shi yasa akwai da yawa mahaukata ne. Shi wani ya zana ya zagi Akufo-Addo, ya zagi John Mahama, bai san an yi shekara 30 bai taba ganin ka ba.
Kwarai.
To wannan ke nuna baka da lafiya.
Dole.
Kun gane karatun? Da yawan ba da lafiya wallahi, da yawan ba da lafiya. John zo ka ji, bai ji, bai gani. Abin da ke gaban shi yana da mahimmanci, ya fi wawancinka. Shi yasa Allah sa mu gane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzo Allah yayi wannan, thumma ba da at-tawaf bil baiti. Shi manzo Allah ya fara tawafin, yana ce musu khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Shi manzo Allah ya fara tawafi. Annabi Muhammad fatafa bil baiti sab'ata ashwatin. Shi manzo Allah yayi tawafi ga wannan gidan Ka'aban na sab'ata ashwatin, zagaye ɗaya ɗaya bakwai. Na farko da manzo Allah sai yayi abin da ake ce ma ramalu. Ar-ramlu shine bi ma'ana al-mashyu ma'a taqarubil huta. Kana tafiya kana sauri cikin tafiya, ba gudu ba, ba tafiya ba, ba gudu ba, ba tafiya. Nan shine muke cewa jog, kamar kana jog. Shi manzo Allah. Amma kai yayi wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi fidda hannun shi na farkon ga. Kun gane ko? Manzo Allah na gudu ana bin sa, manzo Allah na gudu ana bin sa, gudu ba gudu ba, tafiya ba tafiya ba, amma ga maza ba mata ba. Mata ku na su ku yi naku daban, na maza kuma me daban. Wani addu'a ke yi in kana tawafin ɗaya biyu, wani addu'a za yi? Ba wani addu'a da manzo Allah yake bance ai tawafi da shi. Ba hadisi da zai gwada maka kamar da za a yi tawafin nan, tawafin farko ga addu'an shi, tawafi na biyu ga addu'an shi, na uku ga addu'an shi, ba shi. To ya za a yi? Duk addu'an da ya zo kanka ka yi. In salati za ka ta yi, ka ta yi. In kai hafizi ne, ka ta murajan Qur'ani. In kana da azkar, ko ka tuna ba ka yi azkar sabah wal masa ba, ka buɗe littafin al-Hisnul Muslim kana karantawa. In rabbana ko me ya zo cikin kanka na addu'o'i, kun gane ko? In istighfari zaka ta yi, astaghfirullah wa atubu ilai, ka ta yi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ka ta yi. In ka kare, in kana neman lafiya ne, roki Allah lafiya. In kana neman arziki ne, ka roki Allah baka arziki. In kana neman Ubangiji Allah ya rufa maka asiri, ka roki Allah. Kana neman aure, ka roki Allah. Kana neman haihuwa, ki roki Allah. Haka zaka ta yi. Haka kai inda ake ce ma rukunul yamani. Na rukunul yamani yake, kaga dab da hajar al-aswad nan, inda ka sai hajar al-aswad nan, in ka lura kaga kaman Kaaba na da, wato yana da Kaaba square ne. In an ce square bi ma'ana yana da four sides kenan ko? Shi sa ga ɗaya, ga biyu, ga uku, ga fudu. Kun gane ko? Shi sa shi wanga ɓangaren da zaka bar shi ka zo hajar al-aswad nan, ana kiran shi rukunul yamani. Da manzo Allah ya kai wurin nan, shi yasa bai suka ji manzo Allah na cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To manzo Allah na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar baina rukn al yamani wa hajar al aswad. Haka manzo Allah zai tai har ya kai hajar al aswad. Wato wanga shi ya fito bakin manzon Allah. Kun gane karatu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga ke nuna cewa tunda yayi nan kowa ya ji, ashe da akwai su addu'o'i na manan da yayi ne. Shi sa ka tabin hadisin manzo Allah da hankali ba da wauta ba.
Yayi. Kwarai.
Tunda yayi nan, wanga ce gwada maka inda bai yin ba, bai kebance maka ba kenan. Ce abin da sa nake wanga magana, kun je ku iske irin yan Iraq nan da yan Turkey nan da yan Afghanistan da wayansu Larabawa gudana sai ya riƙa ya sunan shi wani babban littafi yana ana ta yi shirme ne. Ka kai wasa, wani da ya gani shi ba shi sha'awa. Mun ga zaka ga ya riƙa haka ana ta yi shirme. Kuma na san malumman Ahlus sunna garin shi sun gaya mai yaki ji.
Eh.
Irin wa'annan yan bid'an sunna, mu ma namu yan bid'an sun zo irin haka nan. Sai yasa duk wanda ya ce maka a da ku ce in ga tawafi na farko gashi, tawafi na biyu gashi, ba gaddama ba ne. Sai ka ce malam gwada min cikin hadisi addu'o'in da manzon Allah ya cikin tawafi.
Na'am.
Ba fada ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko me cikin addinin ga wani ya ce maka a'a ba kaza ba, ce na ji addinin ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Maganan da kake yin ga ko ka kana kore na Anas, to kawo wanda ya tabbatar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ne
Haka.
Kwarai.
ya kare, ba fada ciki. In mutum ya shirya maka wani abu ya faɗi maka, shi ka ce ya nuna maka cikin hadisi inda yake, saboda in ka je kai in an tambaye ka, kai ma kai me ka nuna ga inda yake. Inda ana haka wallahi da an gane gaskiya, da an gane gaskiya, amma ba a yi lafiya saboda kiyayya da bid'a da shirka. Allah kiyaye mu baki ɗaya.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi tawafi ɗaya ɗaya bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa in ka je ka komo kana kai Hajar Aswad kai da yake nan. In ka je ka komo kai biyu, uku, huɗu, biyar, har nawa?
Bakwai.
Har bakwai. Kana gama bakwai ka kare. Kana kai wurin Hajar al-Aswad nan magana ya kare. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi, da yake muna bin manzo Allah ne. Da manzo Allah ya kai wurin, yanzu abin tambaya ne, manzo Allah ya kare tawafi, yanzu ya yi tawafi ya kare, me manzo Allah ya yi?
Kwarai.
Malum kan da suka ce da manzo Allah ya kare tawafin sai manzo Allah ya koma wurin Hajar al-Aswad, ya je kuma ya shafi Hajar al-Aswad. Akwai wanda suka yi wanga bayani, ya je shafi Hajar al-Aswad ya wuce. Ta amma wannan ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, kuma komawa yanzu ba sauƙi ba ne. Kai kanka baka ganewa, ko hajiya baki ganewa, ina cewa a koma a koma, ko kuma ka koma ba saukin nan ba, baki ganewa shekin kai wurin. Eh, she ka kai ko kin kai zaka fahimci abin da muke bayani. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da manzo Allah ya kare sai ya je khalfal maqam. In an ce khalfal maqam wani bigire ne, ana kiransa maqam Ibrahim. Kaga ga Ka'aba gashi nan nan, zaka ga yanzu zamanin ga an yi shi, an kewaye shi da wani abu haka, an yi shi da wani silba aka kewaye shi, wani silba kaga shi kamar zinariya an kewaye shi. Inda zaka kalli ciki kaga tafin kafa biyu. Wannan bigiren nan sunan shi maqam Ibrahim. Me yasa ake ce maqam Ibrahim? Maqam Ibrahim shine matsayin Annabi Ibrahim. Me yasa ake kiran shi maqam Ibrahim? Da Annabi Ibrahim ya fara gina Ka'aba, shi da yaron shi da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce su gina Ka'aba, domin Ka'aban da kuke gani Annabi Ibrahim ya gina, duk da cewa an sassake ginin shi, amma Annabi Ibrahim shine wanda ya daga wannan. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Allahu Akbar.
Yarfa'u Ibrahim alqawa'id, lokacin da zai gina wannan gidan nan shi da Annabi Isma'il. To kaga gini, duk wanda ya san batun gini ya kamata kana yi kana lura. Bi ma'ana in ka saka block, in ka saka two blocks, ka saka blocks, ka jera ka jera, ya kamata ka koma ka duba ya lankwashe ko bai lankwashe ba. To nan ga zamani ya zo ya kai akwai abin da suke, ya suna abin da suke sa wannan level. Mun gane ko? Level na shi za a dora shi, kaga level ya baka, in kaga ruwan ya karkace to abin ya karkace kenan, shi a buga a buga a gyara. Tannan Ibrahim shi bai da level. Shi sa me yake yi? Levelin shine in ya dora ya dora, she komo ya zo ya saya, she ya duba yayi yayi, she ga yayi, she kuma koma yi. In ya zo ya duba, a ya lankwashe ya lankwashe. Shi sa ya samu bigirin da in ya saya yana gani. Kun gane ko?
Na'am.
In ya dora blocks nan, ya dora ya dora ya dora, she komo ya zo ya saya, ya kai baya baya sosai. In ya saya she ga yayi daidai yayi daidai, she girgiza kai. In ya lankwashe she koma ya je ya daidaita, she komo kuma ya siya wannan bigirin nan. Haka yake yi, yana zuwa yana komowa, yana zuwa yana komowa, she tafi she saura wurin. To ana kiran wannan wurin na maqam Ibrahim. Yana yi kuma yana addu'a, yana cewa rabbana taqabbal minna, Ubangijinmu ka karɓa muna, innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yana addu'a ya ce ya Allah ka karɓa muna, sannan ka sanya mu, ka tabbatar da zukatanmu, zuciyarmu bai jin komi shi sallamawa gare ka, mu zama musulmai tun farko har ƙarshe. To wannan bigiran na shi ake ce ma maqam Ibrahim. Ga tambaya na, manzo Allah ya je wurin ya raka a guda biyu.
Ya tabbata cikin hadisi wanda yake ina jin Anas ya rawaito shi cikin Sahihul Bukhari. Anas na ba mu labari ya ce da muka je muka yi aikin umra, muka yi tawafi, muka kare, manzo Allah zai wuce, sai Umar bin Khattab ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, law sallaina khalfal maqam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah, shawara nake bayarwa wo. Shawara nake me nake ba da, law sallaina khalfal maqam, tunda mun kare tawafi, da me kake ganin mu yi wani salloli ko mu yi sallah bayan Annabi Ibrahim ko inda Annabi Ibrahim ya saya? Dama kun san yaran Makka ne, ai yaran Makka ne, ku ta ganewa fa, Makka aka haife su fa, ga Kaba, ga ana nakudan su, ga Kaba wurin aka haife su, an yi auren iyayensu garin, ga gidansu, ga Kaba, shi yasa sun san wurin sosai. Ba yanzu kai da zaka je nike ta maka bayani, ga su sun sani. Sai ce manzo Allah law sallaina khalfal maqam, manzo Allah da ina ganin shawara nake bayarwa mu yi sallah khalfal maqam. Manzo Allah kan ya juya ga Jibril ya sauko.
Allahu Akbar.
Yace Umar ya baka shawara ku yi sallah khalfal maqam. Manzo Allah ya ce eh. Yace to Allah ya aiko ni in gaya maka wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Inda ya ce ku yi sallan nan Allah ya yi confirm, ya ce ku je wurin ku saya ku yi sallah.
Allahu Akbar.
Shi sa kan haka Umar ya ce wafaqtu rabbi fi thalathin, na yi coincide da Ubangiji na, bi ma'ana na dace da Ubangiji na cikin abubuwa guda uku. Na ba manzon Allah shawara ayi sallah khalfal maqam, Jibril ya zo ya confirm. To ka san wanga maganan gada na yi, akwai yan bid'a, akwai wani dan bid'a da zai ce to ka gani ai an ce wai addinin ga mutum bai iya kawo yayi wani ya ba da wani ra'ayi mai kyau ba, ga Umar ya ba da ra'ayi mai kyau. Eh haka ne, Umar ya ba da ra'ayi mai kyau kuma ya zama addini. To amma zan tambaye ka, da Umar ya ce law sallaina khalfal maqam, gaban waye wanga magana?
Allah.
An yi aiki da shi ne ko shi ne manzo Allah ya tabbatar? Ko haka? To kai naka ra'ayin wa ya tabbatar? Ya kamata in dai kana kawo kiyasin Umar, ya kamata naka yayi me? Yayi daidai da shi yanda yake gaban manzo Allah, ya kamata naka kuma ra'ayi yayi me? Daidai gaban manzo Allah. To wani ubanka ne yanzu kai akwai wani ba annabi da aka yi maka?
Sam.
Amma Umar ya yi sa'a. Umar ya me? Ya yi sa'a. Zamanin shi manzo Allah ya manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Shi yasa tunda manzo Allah ya rasu, yanzu ra'ayinka nan na rataye har ran da za mu gamu da wa manzo Allah. Shi yasa duk wanda ke da ra'ayi ya jira. Duk wanda ke so ya kawo wani ra'ayi cikin musulunci, yana da wani tunani, yana da ra'ayi, jira har mu je mu gamu da shi, she ka gaya mai.
Kwarai.
In ka gaya mai ka ji abin da zai faɗi. Amma mu ba mu aiki da ra'ayinka, ba mu ji mai manzo Allah ya faɗi kai ba. Na Umar muna aiki da shi domin mun ji mai manzo Allah ya faɗi kai, ba zallan manzo Allah ya faɗi ba. Jibril ya sauko da aya ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. To naka wata aya ta sauko ta tabbatar.
Sise. Aya.
To kaga daga nan ga irin da suke cewa ai gashi nan wani ya kawo ra'ayi an yi aiki da shi. Ya kamata naka na analogy nan yayi daidai yanda ya kawo ra'ayin da zamanin da ya kawo ra'ayin da ba annabin da ya gama ya bashi yayi wannan ra'ayin, annabi ya confirm na a samu naka haka nan daidai wa daida, ko ba ka ba?
Na'am.
Ai akwai da yawa da suka ce da manzo Allah ai kaza, manzo Allah ce ba yi. Akwai wanda manzo Allah ya hana su yin wani abu, ko ba ka ba?
Na'am.
Na'am, shi yasa wannan ke nuna cewa wanda bai hana ba manzo Allah ya tabbatar da shi ya zama shari'a, wanda kuma ya hana ba shari'a ba ne. Yanzu tunda manzo Allah ya tabbatar da wani ya kuma kore wani, yanzu ya za mu iya mu gane nakan nan an tabbatar ko an kore? Ko dai ba karatun kenan?
Yeah.
Don akwai wanda suka kawo aka kore. Yanzu ya za mu iya mu sani nakan da ka kawo yanzu an tabbatar ko an kore? To abin da ke da ban mamaki ne, yanzu kai na manzo Allah bai ishe ka ba, ka ce kana son shi, ka ce ba wanda ya kan shi, wallahi mu ne masoyin manzo Allah.
Eh.
To innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In kana son mutum kana takaituwa ne da abin da ya so maka dai ya zo maka da shi. Na'am, shi aka je aka yi wannan sallan nan, shi sa za ku ga kuna gama tawafi malumma za su ce muku ku je ku yi sallah khalfal maqam. To yana nan ba lalle ka samu inda manzo Allah ya saya ba. Shi sa daga wurin nan, daga wurin Hajar al-Aswad har nan ga duk inda ka saya yayi me yayi daidai. Sannan ba lalle ne ko ka leka ba, akwai su suna son su leka, lekawan ba aikin haji ba ne.
Kun gane ko? Wannan so ya leka ya ga ya tafin nana. In ba jama'a kai ka je ka duba. Amma mutane na wurin, kai kanka in an baka kuɗi ka leka baka zuwa. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah sa su yi lafiya su kare lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a biyu.
Sallallahu alaihi wasallam
Shi yasa raka'a biyu ake yi. Sahabbai suka ba mu labari suka ce kana yaqra'u fi rak'ataini qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sahabbai suka ce she muka ji raka'a na farko ya karanta qul huwallahu ahad, raka'a ta biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wato na farko ya tabbatar da tauhidi, na biyu ya kore shirka da kafirci.
Allahu akbar.
Domin qul huwallahu ahad yana tabbatar da wahdaniyan Allah da kadaituwan Ubangiji Allah wurin bauta, da kamalan Allah, da cewa shi ba haife shi ba, sannan shi bai haifa ba, sannan ba irin Allah. Sannan kul ya ayyuhal kafirun barranta kenan game da me? Shi yasa nan ga alwala'u, nan ga kuma me? Alwala'u albara. Kin kafirai addini ne, musulunci ne.
Dole, dole.
Kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Annabi Muhammad ya karanta na farko, ya karanta na biyu. Ya aka yi aka sani? Saboda nan kake gane tunda sun ji manzo Allah ya bayyana. Ko kuma a'a, yana iya yana karatu sabai na gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda yana iya yana cikin karatu, misali ko bai fito da shi ba, akwai lokacin da aya guda ke iya fita. Kun gane? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sannan sauran me? Ta wurin kake gane ga abin da manzo Allah ya karanta. Shi yasa za ku ga sahabbai suna su ce azafar yana karanta kaza, la'asar yana karanta kaza, kuma wannan karatun nan karatun sirri ne. Bi ma'ana manzo Allah na bayyana me? Yana bayyana waɗansu ayoyi har sahabbai su gane ga abin da ke tafiya lafiya. Saboda falyuballigh shahid minkum alqa'ib, saboda a isar a je a gaya da mutane ba annabin ku ga yanda yayi addini. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yi wanga. Shi sa kai ma zaka iya kai wannan, ya tabbata cikin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka kare Safa da Marwa me zaka yi lokacin nan? She ka wuce ka je. In ka kare tawaf yanzu me za a yi? An gama tawafi shikenan. Manzo Allah ya doki sahabbai fa ana tafiya, shi manzo Allah ya bulla, akwai kofofi daban-daban cikin Makka. Shi manzo Allah ya doki wani ƙofa zai bulla, she bullo daga jabal da ake kiran shi Jabal As-Safa, she bullo Safa. Sabai na kallon manzo Allah, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Shi manzo Allah ya haura ya je kan wannan dutsen. Manzo Allah ya tsaya kan dutsen Safa, ya juya ya juya, ya tsaya kan Safan, ya make sure har ya ga Ka'aba. Shi sa in ka hau kan wannan dutsen nan ya kamata ka make sure kana ganin me? Kana ganin Ka'aba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maluma suka ce falamma qaruba min jabal Safa qara'a qawl Allah, da ya kai ya kusanta ya saya ya ga Ka'aba, shi manzo Allah ya fara karatu tuka, shi ya fara karatu. Sabai na kallon Annabi Muhammad, hajin da ba taba yi ba. Manzo Allah ya fara inna safa inna safa wal marwata min sha'airillah. Sabai na jifa. Manzo Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Nan ga kai ya saya. Shi manzo Allah ya juya tambaye ya ce masahabbai abda'u bima ba da Allahu bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai manzo Allah akwai hikima.
Wallahi.
Inna safa wal marwata min sha'airillah. Kaga an fara da Safa sannan ka ce Marwa. Shi manzo Allah ya ce masahabbai abda'u, ya ce zan yi sa'ayi, zan yi sa'ayi bana zan yi tafiya tsakanin Safa da Marwa, amma abda'u ni manzo Allah zan fara bima ba da Allahu bi. Tunda Allah cikin ayan ya ce inna Safa sannan ya ce Marwa, zan fara da Safa kamar da Allah ya fara da Safa, sannan in je Marwa kamar da Allah ya kase ne da Marwa. Sai ya ce ai abda bis Safa fi dhikri, zan fara da Safa sannan in je Marwa. Manzo Allah ya fara gaba da bai fara ba. Me faru? Sai manzo Allah ya fara addu'o'i. La ilaha illallah. Lakin qabla dhalika istaqbala alqiblata. Shi manzo Allah ya fuskanci alqibla. Na ne alqibla? Ka'aba. Duk Ka'aba da kuke ganin na bigiran shi fudu na duka kibla ne. Shi yasa an za yi sallah, in za yi sallah Ka'aba ba ku lura ana kewaye ta ba, gaba dayanta ɗaya biyu uku huɗu duka kibla ne. Shi yasa kaga wani da liman suna kallon juna. She Ka'aba Kaga Allah ya haka ne ya raba muna. Shi yasa bari in ga muku, wani duniyan suna kallon Rukunul Yamani, wani duniyan na kallon Hajar al-Aswad, wani duniyan na kallon wanga bigirin, wani duniyan na kallon wanga, dukkan mu baki ɗaya muna kallon ta. Shi yasa Makka da kuke ganin ga tsakiyan duniya kenan.
Na'am.
Duniya gaba ɗaya ita ce tsakiya. Manzo Allah ya ce, Jabir na ba mu labari ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qaruba min jabal Safa wa qara'a qawla Allah ta'ala inna Safa wal Marwata min sha'airillah, aya number 158 cikin suratul Baqara. Shi manzo Allah ya ce abda'u bima ba da Allahu bi, kamar da na fassara nan fara da abin da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da shi, ta'adduban ma Allah. Manzo Allah na girmama Allah. Manzo Allah na me? Yana girmama Allah. Falamma istaqbala al-qiblata, manzo Allah ya fuskanci al-qibla, shi manzo Allah ya me? Fa wahhada wa kabbara. Da ya ga Ka'aba, yana kallon Ka'aba, wahada, shi kadaita Allah. Ya yake tauhidi? Ya ake kadaita Allah? La ilaha illallah wahda la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda thumma da'a bayna dhalik. Maluma suka ce qala mithla hadha thalatha marratin. Addu'an da na yin ga la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Manzo Allah na saye kan Safa ko kuwa kusa da Safa, yana kallon Ka'aba, ya karanta addu'an ga maimaice so uku. He repeated it three times. Shi yasa kai ma za ka kai wurin nan, ka kalli Ka'aba, ka kalli alkibla, ka yi addu'an ga nawa? So uku. Na gaya muku aikin haji tauhidi ne. Manzo Allah ce la ilaha illallah wahda. Yace ya Allah, na saya nan gawire. La ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya she kai. Yace lahul mulku wa lahul hamd, sarauta gaba ɗaya, dangin godiya gaba ɗaya naka ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, a bisa dukkan komi shi Allah mai ikon yi ne. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Samma.
Wallahi komi Allah na iya yi. Ina tune lokacin da muke nan ga makaranta, muna karatu nan ga Asawase. Akwai wani lokaci ina jin kaman cikin malumanmu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Ana ball ake bugawa, ball dai da kuke son ga shi ake bugawa, kaman Atlanta, ban sani, kaman Atlanta, lokacin Atlanta ne ko ball tournament 96 kenan, Atlanta 96 na. To kaman Brazil da Ghana ne ko? Brazil da Nigeria, Brazil da Nigeria. An ci ma Nigeria kaman, oh, ashe kai ma ba na yau ba ne. Muji ba, ashe kai ma ba na yau ba ne. Ban son tambaye shekarunka da na tambaya. Aka ci su Brazil fa, su ci mutum 2-0. Brazil. Kuma a ci ka 2-0. Ko? Ai magana da ya kare. Ba wani magana. To cikin malumanmu biyu suna zaune. She guda shi ma guda malami ne, ɗaya kuma shi ma yana da mai bin maluma ne. Kun gane? She shi mai bin malamin, she ce kai, ai an ci 2-0. An gama da Najeriya. Tun gare an gama da Najeriya. She malamin ya ce ai bai ishi Allah yi ba. Bai ishi Allah yi ba Najeriya su doki, su fanshe kuma su doki ma ball. Ya ce kai malam, malumma, malumma kenan. To she wata yariya za ta wuce, yariya karama za ta wuce, ta aza abin nan, ta aza ayaba kwadu, tana talla, yariya karama. She shi abokin malumman, she kirawo ta. She ce malam, kaga yariyan ga? Ya ce eh. Ya ce ni Allah ya iya yi iko yariyan ga ta buga ni, amma bai yi. Yariyan ga ba yanda za a yi yariyan ga ta yi. Ya ce yanda yariyan ga ba ta yi ta buga ni, haka Najeriya ba su su ci. She malam ya ce to ni dai na san wa ma zalika alallahi bi aziz. Wallahi ashe Allah ko zai nuna karamansa.
Allahu akbar.
Mala, ayi haka, ayi haka, she suka saka ƙwallo. Ayi haka, ayi haka, she aka yi 2-2 ko? Aka zo aka yi nawa? 3-2. Najeriya suka doki wannan kafin nan.
Allahu akbar.
Ba abin da Allah bai yi.
Samma.
Na san ko da ba komi ba, maganan wanga kurun Allah ya sa wanga abin ya faru. Ya bari ya gane wurin Allah There is no impossibilities. Everything is possible with Allah. Everything, everything. Things that you cannot imagine are possible with Allah.
Dole.
Abubuwan da baka tunani yayi, kai abin ga inda na kanga yayi.
Insha Allah.
Yayi. Falamma tara aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Shi ce qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi.
Allahu Akbar.
Suna kallon teku, an gama da mu, an gama da mu. Musa ya ce kalla, kalla, ku bari ni ma iya rabbi. Wanga Fir'auna Allah ya mi alkawali ya nashi ya kare. Suna ce Musa ya ce wallahi nashi ya kare, ban sanya Allah zai da shi ba, amma ni na san Allah ya fi ƙarfin Fir'auna, kuma ba abin da Allah bai iya yi. Yana tabbatar da allantakan Allah. Allah ya ce idrib bi asaka al-bahr, ɗauki sandan ka buga tekun, fanfalaq فكان كل فرق كالطود العظيم. Shikenan malam, yana bugun tekun, she tekun yayi hanya ɗaya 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 12. Allah ya aiko iska, iskan ta shafe kasa, ya bushe, ya sumulmul, ya smooth. Aka musu shababik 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 suka wuce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana sayin ga Allah ya barka yi kuɗi hakka fi Dangote.
Insha Allah.
In kai dariya baka yadda ba.
Allahu Akbar.
Akbar.
Insha Allah.
Eh, kana sayin ga Allah ya barka zama limami harami.
Insha Allah.
Ka zaka zama kana ba da sallah harami. Ba abin da Allah mai bai iya yi. Sai ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, ay la yu'jizuhu shay. Ba abin da yafi ƙarfin Allah. Falahu subhanahu wa ta'ala al-qudratul kamila. Iko cikakka na Allah ne. In Allah ya ce yayi, to yayi ne.
Dole.
In Allah ya ce bai yi, mutanen duniya su taru bai yi. To shine manzo Allah ya tabbatar da wanga. Ka san yi addu'a ko? Sannan manzo Allah ya ce la ilaha illallah wahda, ya ce babu wanda ya cancanci bauta she kai kade Allah. She manzo Allah ya tuna da wani abin da Allah ya mai. Yace an jaza wa'adahu, ya Allah kamin alkawari ka cika alkawarin. Wa hazama al-ahzaba wahda, sannan kuma da aka taru min kai kada ka rusa su. Yaushe kenan? Ranan Khandaq an taru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iz ja'ukum min fawqikum, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk Allah da kanshi sifata min fawqikum wa min asfala minkum zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir. Wani ya ce akwai magana nan idan fassara ba wasa ba ne.
Dole. Iko Allah.
Sise.
Eh, wani malam buga buga kenan ya ce akwai magana zan fassara, to fassara mana.
Wallahi kawai.
Mu dai mun fassara yanzu don ba lokaci. Wa balagatil qulubul hanajir, har Allah ce wa tadhunnuna billahi dhununa.
Sise.
Allah ce na bar an kewaye ku, aka kuntata muku ba komai ba. Hunalika butuliyal mu'minun. Nayi haka ne in jarabci mu'minai. Wa zulzilu zilzalan shadida. Da suka ga hakan ga malam, suka gani an musuna an musuna an musuna. Walamma ra'a almu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima.
Allahu Akbar.
Suka ce wanga shine alkawalin da Allah ya muna, sun zo kuma ya rusa su. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzo Allah su yi gaskiya. Muminai irin su Abubakar da Umar da Uthman ba su gudu su bar manzo Allah ba. Akwai wanda in wuri ya wuri she su gudu.
Eh.
Ko?
Na'am.
Inna buyutana aura, ya farkon ayan ma. E inna buyutana aura wa ma hiya bi'aura In yuriduna illa firara. Munafukai kenan. Da suka ga yanzu dai an gama da shi, shi ka ji, oh, manzo Allah mu je gida ba akwai matsala. Manzo Allah ya ce manzo Allah kariya suke yi, gudu suke yi. Shi Allah ya bar suka gudu. Da suka gudu shanan nasara ya zo. Sai san Allah zai barkace nasara, duk munafiki shi ya buge shi yar.
Dole wallahi.
Ba cin nasara da me? Da munafiki. Kan nasara ya zo shi an fi da munafiki. Dukkan kun ga kan Allah ya baku abin da zai baku, shi ya fi da munafiki cikin rayuwar ku.
Insha Allah.
Eh, kaga wani yana muna tare, muna jira shi rauri ya wuri. Shi ga mutum zai yana maka wani maganganun da hankali bai ɗauka. Wallahi abin nan, wallahi abin nan. Allah na kawo jarabta ne don ya nuna maka masoya. Ya nuna maka mai munafikai, ya nuna maka makirai, ya nuna maka mugaye. Ana iya mugaye na cikin rayuwanka. Amma in Allah zai maka, shi ya fidda su sannan ya maka. Don ka gane su, ka gode ma Allah. To shi manzo Allah ya tuna da wannan. Shi san an maka kana tunawa. Manzo Allah ya tuna, duba duba tun lokacin da aka wanga fa wurin hijirar manzo Allah na wurin shekara 3 aka yi wanga abin. Yau manzo Allah ya tuna yana godiya. Yace an jaza wa'adahu. Sannan me? Wa nasara abda. Sannan ya ba bawan shi nasara. Wato manzo Allah shi bawan Allah ne. Wa nasara abda, sannan kuma me? Wa hazamal ahzaba wahda, ay hazamahum bi ghairi qitalin min al adamiyyin. Allah ya rusa su ba da yaki ba. Me Allah ya musu? Iska ya aiko musu. Eh, Allah ya aiko musu iska. Su Abu Sufyan suka tashi suka sheka da gudu, ba sai ya ba shi ma shi Makka. Manzo Allah ya tashi da safe ya ce da Huzaifa lafiya. Sahabbai suka ce manzo Allah ba mutum ko ƙwaya guda. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To kan wanga manzo Allah sai kan wanga tudun gafa yana tunawa Allah. Shi san ka kai wurin nan, in kai wannan ka gode ma Allah da ni'imar da Allah ya maka. Ka duba mutanen Ghana wurin kusan 30 million, amma Allah ya zaɓe ka ka zo aikin haji. Ka duba abin da rayuwanka Allah ya maka bai ma wani ba. Allah ya maka abu da bai ma wani ba, ya baka lafiya, ya rufa maka asiri, ya baka arziki, ya baka, ya baka. Wani zai haifu ɗaya ba lafiya, biyu ba lafiya, uku ba lafiya, kai ka haifu 10 duka suna da lafiya. Gode ma Allah. Annabi Muhammad da ya kare wannan shi yi addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam
Shi san kuka yi la ilaha illallah da wala sharika la, haku zo ku kai an jaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, so uku, shi ka sai kai addu'a, ka roki lafiya, as-sihhatu wal afiya, lafiya da zaman lafiya. Ka roki magana zaman lafiya. Mun gane ko? Ka roki ma sunna rinjayi. Ka gode ma Allah yayi mutane sufawa, kai yayi ka Ahlus sunna. Ka gode ma Allah.
Kwarai.
Eh, yayi ka ka yadda da salati Ibrahimiyya, wani ya yadda da salatul fati. Ka gode ma Allah. Eh, Allah ya yi ka ka fahimci Qur'ani, ka fahimci sunna, wani na shiririta. Wallahi ba iyawanka bari yin Allah ne. Wallahi in ka tuna Allah yi ka Ahlus sunna, wallahi barin ga muku ba, in muka tuna muna da duba overwhelming belief so far as this methodology is concerned, we give all thanks and glory to Allah.
Alhamdulillah.
Mun yadda ne, ba shakka fa. Wallahi akwai wasu suna shakka, wallahi to wallahi abin ni ban shakka.
Dole.
Wallahi Allah ne shi da na, ni ban shakkan kitabu sunna ko na minti ɗaya. Ba na zama ina tunani abin ga haka ne ko ni ban da wannan. Kuma na san ba kowa ya bani ba Allah. Na yadda da Allah, na yadda da manzo Allah. Duk abin da ya fito cikin kitabu sunna, wallahi wallahi ni Anas ban shakka, shede ni dan tara ne. Amma wanga shine gaskiya. Ni ban shakkan tafiya aqida ta Ahlus sunna fa.
Kwarai. Dole.
Ban shakka. Ka duba ido na bai kama da wanda ke shakkan sunna ba.
Kwarai.
Kuma ba wanda ni saboda shi, ko gane ko, zan raga saboda shi ban yayi maganan sunna. Ba haife shi ba, insha Allah ba yi wannan mutumin ba.
Insha Allah.
Ba wanda kuma zai yi razana mu kan wanga tafiya. Ba haifi mai shi ba, shi ikon Allah.
Kwarai.
Kuma ba wanda kan tafiyan sunnan ga billahi azim ban yayi gaba da shi.
Allahu Akbar.
Na ransa da Allah da ya halice ni kan wa ko ya nake son mutum, in na ga yana da matsaloli da ni saboda wanga, na ransa da Allah da ya halice ni, shere mu yi baran-baran.
Haka ne.
Kawai wallahi.
Haka ne.
Shere mu yi baran-baran. A wangan na shiga kabari, ma kitabuka, ma kitabuka, ma nabiyuka, ma rabbuka, ma rabbuka. Shan bi da ke kon bi da kai. A yadda mutum kuna kama Allah.
Kawai. Allah ba da lafiya.
Yasan kaga kai na mutum na wani maka haka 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 kan wanga, buge shi kayar, buge ta kayar, buge su kayar, ka siya ma kitabu sunna.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Jama'a ba lokaci fa.
Sam.
Kwarai.
Ba lokaci. Maluma gashi nan sun fara sun mutu.
Eh.
Shekaran jiya, last 2 weeks, manyan maluma biyu cikin kuma shiga. Fityatun amanu bi rabbihim.
Samari ne, wanga makarancin Qur'ani, wanga dan lugal Arabiya. Dukkan su fahimci addini, amma duka mun je mun bisa su. Balle yake da baki ya Fatiha ba. Ba amma ba sabbi. Malam Ibrahim yana karatu, wallahi shi kace yanzu wahayi ke sauka.
Dole. Wallahi.
Ya taba karanta Suratu Zumar, wallahi wallahi tahajjudin nan mu duka mu yi kuka, haka ake kuka, wani bai ce wani ya bari.
Allahu akbar.
Yana karatun, yana karatun cikin dare kusan wurin ƙarfe 2:30. Mun kai har an sauka, ga su lokacin nan, ga su Sheikh Tofi, ga su Malam Ya Musa, ga su Malam Abubakar Sise, ga wane ne manya manya malam su Masa Ibrahim, ana tsaye ana karatun Qur'anin ga malam. Ina bayanin ga sun rasu, shi ma ya rasu. Yanzu ke baki ya komi ba, sai dai shiri da dariya dariya da rawa kawai, baki da komi da kika yi. Da wauta. Shiririta, sha hau TikTok, a hau Facebook, a hau WhatsApp. In mutum ya mutu, akwai wanda suka mutu ba su da wani legacy, shi fatoti. Wallahi wallahi wasu ba su da legacy, she me? She foto mai kyau da video mai kyau.
Sise.
Ya kare. Ta sa mayafi, ta sa riga, ta sa zinariya, ya kare. Banda shi ba wani legacy, ya kare. Shi za nuna. Ba wani ma gashi nan da ga wani bidiyon ta da take karatun Qur'ani ta yi da, tana daki, sai dai ta je na a yanka video, ta je na a yanka foto, ta je a yi kaza, yan wayanta shi a mammanna ta ji daɗi. In ba manna ta ma wallahi ka gani hasada take mini. Yanzu WhatsApp status nan, in danwa bai manna danwa ba, shi yana ga kamar bai son shi.
Wallahi.
An aka manna fotonki, maza suka kalli, sine miki ake yi.
Kwarai.
Ba wani legacy. Legacy wani shine Salatul Fati. Legacy wani shine wai Salatul Fati ya fi Salatu Ibrahimiyya shi. Sannan wa'anga mutanen ga fa da ba su sai akan akida ba fa, kuma suna shakkan dubarin ga muku da ba. Akwai wasu abubuwa cikin tafiyan addinin ga manhaji ne, akida ne, shakkan zuciya kurun. In zuciyanka bai yarda da shi ba imani. Ba maganan wasa ba, gindin rijiya ba wurin wasan makafo ba ne.
Dole.
Shi yasa batun tauhidi ba wurin wasan jahili ba ne.
Kwarai.
Manzo Allah yayi wanga ya kare, ya tabbatar da tauhidi. Sannan manzo Allah ya sauka. Manzo Allah ya je kan Marwa. To akwai Batnul Wadi. Batnul Wadi nan inda Hajara ta kai. Mun gane ko, shi tana sauri sauri. Shi yasa tsakanin Batnul Wadi nan wani wuri ne kaga shi ma ai green green. In namiji ka kashe ka me? Shi ka motsa jiki haka kai Marwa. In ka kai Marwa kai nawa kenan? Kai guda. Irin addu'an da manzo Allah yayi kan Safanga da yanda ya saya ya kalli Ka'aba, haka kuma zaka saya kan Marwa ka yi. Kun gane ko? Shi yasa in ka kai Marwa, in ka fita Safa ka je Marwa nawa kenan? One. In ka fita Marwa ka koma Safa nawa kenan? In ka koma nawa kenan? In ka komo nawa? In ka koma, in ka dawo, in ka je, in ka komo, ya kenan seven ya kare. Amma ba za ka je round about ka komo one ba ne. One, two, three, four, five, six, seven ya kare. To akwai wani shi mun taba zuwa aikin haji kamar wurin 2002 ne da muka kai Makka, kan mu shirya mu yi komi, mun don an gaji muka ci a je a yi wanka a gyara jiki a fita. Ya ce shi tsofan soja ne. Wani tsofan soja ne daga New York, wani tsofan soja ne. Mun yi wanka, kai da muka shiga ma mun gaji aka yi kwana ma. Sannan aka tashi aka yi wanka, sannan muka je muka yi tawafi, tawafin kuma an cika. Sannan muka koma muna Safa da Marwa muka iske shi kawai na yi. Muka ce lafiya wani? Ya ce ai ba wasa ba ne. Muka ce ya kai yanzu, ai ya kai yanzu kai ka koma gida ma. Wa kai? Sai muka tambaye shi ya kai Safa da Marwa, ya ce ya je one, in ya run one. Ya ce oh, to rashin bin jagora kenan. Annabi Muhammad Da ya haka ya haka, yanzu ya nawa kenan?
sallallahu alaihi wasallam.
An yi bakwai. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shi sai ya kalli sahabbai, yanzu sahabbai na kallon shi, me zai faru? Jagoran tafiya, ba annabin Allah, khatamul anbiya wa imamul mursalin, wanda Allah ke masa wahayi, me zai ce? An yi tawafi, an yi Safa da Marwa, me zai ce? Shi manzo Allah ya ce law anni istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuqil hadiya. Shi manzo Allah ya ce law anni istaqbaltu min amri, ma'anar shi shine law araftu fi awwal hali ma araftu fi akhirih min jawazi al-umrati fi ashhur al-hajj. Manzo Allah ya ce akwai wani abu da na tun san shi lokacin da zan ɗauki ihrami daga Zulhulaifa, yanzu na san shi, amma da na gano wanga karatun ko karatun ga ko kuma wanga ilimin ga da ya zo gare ni lokacin da zan fito Madina in zo Makka daga Zulhulaifa. Yace she manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce na doko dabbobi. Manzo Allah ya so dabbobi ne zai yanka ma Allah. Yace da ban zo da dabba ko guda ba. Kan suna tambaya manzo Allah menene? Yace yanzu Allah ya labarta mini aikin haji ana hada shi da aikin umra. To da na tun sani da ban zo da abin yanka ba. Lam asqil hadiya. She manzo Allah ce kun ga da na yi tawafin ga na yi Safa da Marwan ga, yanzu haka ihrami nan ga da na fite shi, amma ni ban yanfi da ihrami domin na kawo abin yanka. Wasu suka ce ifrad, wasu suka ce me tamattu'i. Qarana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bai suka ce manzo Allah me kake nufi? Manzo Allah ce duk wanda bai ɗauko abin layya ba, duk wanda bai da dabban layya, yanzu da muka yi safa, muka yi tawafi, muka yi Safa da Marwa, muka kare ga, ka fidda ihramin ka, ana kiran shi tamattu'i. Ka fidda ihrami, ka jira ranan kwana 8 ka kuma sa. Amma mu sai manzo Allah ba mu yi wannan. Manzo Allah ce wallahi in ba don na ɗauko na tuko ko kuma na zo da abin yanka na ba, da na yi tamattu'i. To wannan ke nuna tamattu'i na da falala. Shi yasa alhazan mu 90% ɗan tamattu'i ne. Kamar misali alhazan Ghana, ku zan concentrate. Abinda manzo Allah ya faɗin ga shi yanzu maluma suke gaya muku ku yi. Ku gane ko? Har manzo Allah ya ce kamar da zan je sabon shekara, da Allah zai kai ni sabon shekara, da tamattu'i zan yi. To tunda mu Allah ya kai mu, me za mu yanzu? Sai mu yi tamattu'i. Menene tamattu'i? Za ka yi Safa da Marwa, in ka kare ka aske gashinka, in ka aske gashinka kaɗan sai ka fidda ihraminka. Abinda da lokacin da ka saka ihrami ba ka iya yi, yanzu ka iya kai. Misali kaman jima'i da matanka.
Allahu akbar.
Sunna. Ka yi sunna da matanka. Amma kun san ka saka ihrami ba me? Ba sunna, ba kuma firar love. Ba hani darling ya kike, kana da kyau, duka ba yi.
So
Ba yin shi. Tabanan gana, kama nan duka ba yin shi.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Duka me? Ba yin shi.
Ya baka lafiya.
Amin.
Shi dai kallo da kallo ana yi, ana cire ido, ba wani magana. Shi Surakatu ibnu Ju'shum kenan ko? Suraka. Shi Suraka ya ce ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Surakatu ibnu Malik ibnu Ju'shum, wanda yana daga cikin sabon manzala, sunan shi Suraka. Da manzala ya ce kaman in ba don na zo da kayan, na zo da dabbobi ba wanda zan yanka, bi ma'ana ina ifrad ko kirani ba, wallahi da na mai da haji nan ga ya zama tamattu'i. Shi Suraka ya ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ina da tambaya. Ali amina hadha am lil abad? Haji kai umra tamattu'i ka kare ka zo ka doki haji kuma ranar kwana 8 nan, wanga shekarar ne kawai ko kuma a'a ya lil abad tutur? In an ce tutur an kama kenan. Shai annabi Muhammad fashabbaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, fashabbaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wa asabi'ahu wahidatan fil ukhra. Shai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shabbaka annabi sallallahu alaihi wasallam, ai bi ma'ana manzo Allah ya ɗauki wayannan yasun.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an ce shabbaka, shi manzo Allah ya ɗauki wanga yasun, shi saka ma yasun haka, shi manzo Allah ya hada shi. Da ya haka shi ya ce dakhalatil umratu fil hajji lil abadil abad. Manzo Allah ya ce abin da na gaya muku ga tun daga yau umra da haji an hada su har ranar tashin kiyama.
Allahu Akbar.
Ma'ana tamattu'i ya halatta kenan. Manzo Allah yayi ne saboda mu. In ba don manzo Allah yayi haka ba, da kaga in alazan mu dan sun kai Makka, in suka yi umra suka kare, suka yi tawafin nan, suka yi sa'ayin nan, ba su fi da hiramiyo ka saura ciki. Akwai hajjin da kuma ake saura ciki, ifrad da su qiran duka. Amma tamattu'i shi yasa ake ce mai tamattu'i hajjin daɗi. Za bar kai haji, za ka yi umra ka more kaɗan, sannan kuma kai me ka fara haji. Shi yasa ake ce mai tamattu'i. Manzo Allah ya ce inna hadha dina yusrun. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce dakhalat al-umratu fi al-hajj, ay halat al-umratu fi ashhur al-hajj, ay bi ma'ana cikin watannin aikin haji yanzu Allah ya shigar da umra. Kun gane karatu? Ai da jahiliya da an shiga watannin haji ba umra. Shi manzo Allah ya ce to ni shari'a na shari'anta. Akwai ruwayan da aka ce Jibril ya zo ya ce mai Allah ya ce in gaya maka dakhalat al-umra fi al-hajj, dakhalat al-umra fi al-hajj bima halat al-umra. Umra ta zama halal cikin me? Cikin watan haji. Kai umra ka samu lada.
Ka fidda ihraminka, ka yawo yawo kai da matanka, ku yi love, ku je ku komo a more.
Allahu Akbar.
Kun gane ko? Ranan kwana 8 ka yi wanka ka kuma sa ihrami. Ita kuma ta yi wanka ta doki ihraminta, ku kama hannu kuna labbaik Allahumma labbaik.
Allahu Akbar.
Shikenan Annabi Muhammad da yayi haka, she Fatima yar manzon Allah da ita ma ka zo ajin, she ta ga ita ma bata kawo dabbobi ba, she ta sauke ihraminta. Dama mata kun san ba su da wani riga, she ta sauke, ta yi wanka, ta yi kwalliya,
Mm.
ta yi kyau. Hadisin ya yi bayani, ya ce Fatima she ta yi wannan. Da Fatima ta yi wannan, mijin Fatima kuma manzo Allah ya aike shi daga kasan Yaman. Ya suna mijinta? Ali. Shi sa da ya shigo, manzo Allah ya ce mai Ali, in ka fito daga Yaman ka zo ka gamu da ni Makka, ba Madina ba, ka zo Makka. Shi sa Ali na zuwa, ku ji fa, ku ji yanda soyayya yake fa. Kaga manzo Allah yake shi fa, amma yana zuwa shi fara zuwa wurin matan shi.
Dole.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce kana bil Iraq, yana Iraq ne. Shikenan shi Ali bin Abi Talib ko na'am, shi Ali bin Abi Talib shi zo da ya zo ya iske Fatima cikin aikin haji fa ta yi kwalliya. Kai Fatima ta yi kwalliya.
Kaji.
Fatima ‘yar manzo Allah kuma da kwalliya.
Gaba dai kenan.
Ka san gaba dai kenan. Da ya ganta shi ya ce a salamu alaikum alaikum salam. Shi Ali ya gan Fatima ta sa kwalli, ta yi shiri mai kyau, kuma ‘yar manzo Allah, kuma balaraba Qurayshiya,
Kaji.
Allahu Akbar.
kuma ta yi kama da manzo Allah. An ce da lokacin da ba fara sa hijabi ba, in Fatima na tafiya she ka ce manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da baya da gaba duka she ka ce manzo Allah. Yasa ina ba mai sa'a duniyan ga da ya kai Ali.
Kaji. Sise.
Allahu Akbar.
To da ya ganta she Ali bin Abi Talib ya ce ya Fatima, ya ce Fatima, ya ce lafiya, ana haji da kwalliya, ina kika samo wannan? Ya cikin watan haji kika yi wanga kwalliyan, ba ke cikin ihrami ne? Sai ta ce babana ya ce in fi da ihrami na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Babanki manzo Allah? Ta ce eh, manzo Allah ya ce in fi da ihrami na, shi sa na yi wanka na yi kwalliya na sa kwalli don mijina na zuwa. Tana Ali zaune, ya ce ai ba wani zama, abin da kika fara za ni confirm.
Allahu Akbar. Mazaje.
Shi Ali bin Abi Talib, in ji Ali da kanshi ya ce fa dhahabtu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam muharrishan ala Fatima lilladhi sana'at. In an ce muharrishan bi ma'ana ina Allah Allah in je domin wanga abin na san bata yi daidai ba, yayi bata fahimci ba. Wato muharrishan abin nan zarge ya zo, kamar na ji fatawan zarge ya zo. Bi ma'ana wani yayi abu kana son ka je ka confirm, ka zo ka ce ban gaya maka kai kuskure ba. Shi yasa za shi zo ya ce miki ban gaya miki ki kuskure ba. Shi yasa da kai wa shirun manzon Allah sira da aminci manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi, malam ya ce mustafsiyan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima zakarat anhu. Sai ta ya je wurin manzo Allah yana manzo Allah fatawa. In an ce yana neman fatawa bi ma'ana yana neman bayani kenan. Shi ya ce manzo Allah aikan da kamin na zo, amma na ga Fatima ana haji fa, duk abin da manzo Fatima ta yi kaza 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 kaza. Shi manzo Allah ya ce eh, ni na ce mata ta fidda ihramin ta ta yi tamattu'i.
Allahu Akbar.
Shi ce oh, to ji da bi manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce kaga da Ali shi ma za shi. Shi manzo Allah ya ce amma kai Ali jira tukunnan zan maka tambaya. Da zaka doki mikati da ka fito Iraq, ya ka doki niyyanka? Ya kai niyya? Kun gane? Yanzu shi ma niyyar shi zai nuna ya samu tamattu'i ko bai samu. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi ba irin sahabbai. Ku ji niyya da manzo Allah ce ya Ali, madha qulta hina faradta al-hajja? Da ka ɗauko niyya haji me kace? Ya ka ɗauki niyya? Ku jiwo. Shi Ali ya ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, ga abin da na faɗi, qultu Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluk. Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluk. Yace ya Allah, Na ɗau niyan haji, manzo Allah na wani wuri, ni ma ina wani wuri, amma duk wani niyan da manzo Allah ya yi, ni ma na ɗauki wannan niyyan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san sun kai matuka wuri ma bin manzo, wallahi ba hikiman wasa ba, kyakkyawan biyayya, ba karambani, ba bid'a, ba irin na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Wallahi.
Kwarai.
Yace yanda manzo Allah ya ba ni, amma duk abin da ya ni ma na yi wani.
Dole.
Duk niyan da ya ɗauki, na ɗauki niyya. Yanda ya faɗi, kalmomin da ya faɗi, ni ma na faɗi wannan kalmomin. Shi manzo Allah ya ce a'a, kayi irin nawa? Yace eh. Shi ya ce fa inna ma'iyal hadiya fala tahillu. Shi yasa ni da kai duka ba mu kwance ihramin mu, na Fatima daban, namu daban. Shi yasa yanda ka ganta nan, gani nan bari nan.
Allahu Akbar.
Tabbas.
Ikon Allah. Sise.
Shi yasa yanzu ga Fatima tamattu'i, Ali na qiran ko ga ido gani nan bari na. Yanzu an kare me kenan? An kare wato umra kenan. Shi yasa yan qiran na ciki, yan ifrad na nan, yan tamattu'i kuma na nan. Shi manzo Allah ce to yanzu a huta, za a jira ranan kwana nawa? Ranan kwana 8. Da ranan kwana 8 ya kai, me manzon Allah yayi shine karatunmu sabon sati insha Allah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.